Kun san cewa a shekarar 2022 akalla mutane biliyan 1 ne suke fama da matsalar kwakwalwa, inda akalla suke fama da ɗaya daga cikin waɗannan matsalolin? Na ɗaya, yawan damuwa da tunane-tunane. Na biyu, ƙauracewar bacci. Na uku, keɓewa daga cikin abokanai, 'yan uwa da dangi. Kasancewar haka, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 10 ga watan kowace Oktoba domin wayar da kan al'umma game da lafiyar kwakwalwa. Ku biyo mu don jin ta bakin wani ƙwararre a harkar kwakwalwa don jin yadda za ku inganta naku kwakwalen.
Kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya ta faɗa, shine a mutum ya kasance yana da ability, ya zama zai iya jurewa canjin yanayi a rayuwa, kamar abubuwa da kan faru masu daɗi da marasa daɗi, ya zamanto mutum yana iya jure musu. Sannan ya zamanto mutum yana iya fahimtar abilities ɗinsa, ya zamanto ya san abin da zai iya yi, ya san abin da ba zai iya yi ba, abin da ake kira da abilities ko potentials. Sannan ya zamanto yana iya yin koyo yadda ya kamata. Wato in aka ce koyo, ba ana nufin iya abin da mutum yake iya koya a makaranta kaɗai ba: koyo na ma'amala, koyo na magana, koyo na tafiya, koyo na a sauran abubuwa da ya zamanto mutum yana iya yin koyo sosai. Mutum yana iya yin aiki sosai a cikin al'umma, ya zamanto yana iya contributing, wato yana iya ba da irin tashi gudunmawar a cikin al'umma. Sannan yana iya making decision, wato yana iya yanke hukunci ko kuma ya zartar, ya ɗauki matsaya akan wani abu. Sannan kuma yana iya yin mu'amala da mutane. Jimillar waɗannan abubuwan idan suka haɗu, su ne suke nuna cewar mutum yana da lafiyar kwakwalwa, kamar yadda hukumar lafiya ta faɗa, ba wai sai wanda aka gan shi yana yawo akan titi ko yana surutai ko kuma yana sambatu. Abubuwan da suke janyo matsalan kwakwalwa abubuwa ne masu yawan gaske, kuma a mafi yawan lokaci ba abu guda ɗaya ba, wato combination ne na abubuwa da yawa su ne suke janyowa. Na farkon su kamar akwai genetic factor, wato a gado. Matsalolin kwakwalwa da yawan su sukan yawo a cikin dangi, duk da cewar bincike bai tabbatar da cewa kwayar halitta ita take janyo abin ba, ko kuma a yanayi da mutum yake koyo a wurin iyayensa na yadda yake mu'amalantar rayuwa da yadda abubuwa sun faru yake reacting, ko kuma wannan ne yake janyowa ba. Amma dai bincike ya tabbatar da cewa matsalar kwakwalwa tana yawo a cikin dangi, shi yasa ake alakantawa da genetic factor a matsayin abu na farko kuma mai muhimmanci. So abu na gaba akwai irin su wulakantar da yaro lokacin da yana karami, ko kuma abin da ake cewa childhood abuse ko childhood trauma ko neglect. Ire-iren waɗannan abubuwan da akan yi wa yaro lokacin tasowar sai, idan yaro ya taso bai sami irin kulawar da ya kamata ba, su ma suna iya janyowa. Sannan shaye-shaye shi ma yakan janyo matsalan kwakwalwa. Sannan irin su rikici na cikin gida, abin da ke domestic violence, kamar a macen da mijinta yake wulakanta ta fiye da kima, ko kuma mijin da matar shi take wulakanta shi fiye da kima, su ma idan suka haɗu sukan iya janyo wa mutum a matsalan kwakwalwa. So kamar yadda na faɗa, ba abu guda ɗaya bane ba, mafi yawan lokaci combination ne na waɗannan factors ɗin. Sannan ya zamanto mata suna haihuwa a asibiti, domin doguwar naƙuda lokacin da za a haifi yaro, idan ya zamanto an haife shi bayan an yi doguwar naƙuda, ita ma tana iya janyo masa matsalan kwakwalwa. Sannan su kansu matan waɗanda suka samu doguwar naƙuda, tana iya janyo musu a ɗaya daga cikin matsalolin kwakwalwa da ake kira da postpartum psychosis ko kuma puerperal psychosis. Sannan buguwar kai kowane iri, a kula tun yaro yana karami, kar a bari kansa ya rika buguwa, ko irin yaro an kwantar da shi akan gado mai tudu din nan ya faɗo ƙasa kansa ya bugu. Ire-iren waɗannan abubuwan duk suna iya janyo wa yaro matsalan kwakwalwa a nan gaba. Sannan zazzabi mai tsanani sosai wanda yake iya janyo irin su cerebral malaria da sauransu, so shi ma yana iya janyo matsalar kwakwalwa.
A rana irin ta yau ta inganta lafiyar kwakwalwa, mu tuna cewa lafiya jari ce, musamman ma ta kwakwalwa.